Da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 2 ga watan Safar, watan 2 a shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 16 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Kitabu Tauhid. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata baya, babin da muka karanta, babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala wala in azaqna al-insana wala in azaqnahu karamatan minna min ba'di dharra, tare da babin babu qaulillahi ta'ala falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma. Yau kuma za mu tashi wani sabon babin daban, babu qaulillahi ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu allazina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wato babi da yake fada, yake bayani dangane da ma'anar faɗin Allah ta'ala walillahi al-asma'ul husna. Ubangiji yana ta'ala yana da sunaye mafiya kyau, da haka fad'uhu biha, ku roƙe shi da su waɗannan sunayen. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke fanɗare matafarkin gaskiya, fi asma'ihi, cikin lamarin sunayen Allah. Sayuju zauna ma kanu ya'malun, da sannu za a saka musu irin abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan babi, babban abin da malam ya kulla babi a kansa shine tabbatar da suna daga cikin sunayen Allah. Yana daga cikin ɓangarorin tauhidi guda uku, tauhidul asma'i wa sifat. Ɓangare na farko tauhidul rububiyya, ɓangare na biyu tauhidul uluhiyya, ɓangare na uku tauhidul asma'i wa sifat. Shi tauhidul rububiyya shine ta Allah da ayyukansa, kashewa, rayawa, arzutawa, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, waɗannan dukkan su ayyuka ne na Allah shi kadai. Halittan sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, duka wannan ayyuka ne na Allah shi kadai. Wani wanda ba Allah ba baya tarayya da Allah cikin zartar da ɗaya cikin waɗannan ayyuka. Irin wannan shine ake kira tauhidin rububiyya, ta Allah a matsayinsa na rabbu, mahalicci mai kulawa da halitta. Na biyu shine tauhidul uluhiyya, ta Allah da ibadojin mu bayi, duk abin da za mu yi na ibada ya zanto mun yi shi dan Allah kadai, ba dan neman yardar wani ba. To na uku, wanda shine wannan aya ta shafa da muke magana akai, tauhidul asma'i was sifat, ta Allah ta fuskar sunayensa da kuma siffofinsa. Ma'ana dukkan suna da yake na Allah ne a kaɗaita shi da shi, dukkan siffa da take ta Allah ce a kaɗaita Allah da wannan siffar. An gane ko? To wannan shine babban abin da wannan babi ke koyarwa. Allah ce walillahi al-asma'ul husna. Ubangiji ta'ala na da sunaye al-husna, mafiya kyau, ba wai masu kyau ba, mafiya kyau, waɗanda suke matuƙar ƙololuwa wajen kyau. Al'asma jam'i na ism, idan an ce al-husna wato kaman tafdil ne, wanda muzakkar ɗinsa akan ce ahsanu, idan mace ce sai a ce husna. To dukkan jam'i li ghairi aqil yawanci akan kawo masa sifa ta mace. Ma'ana dai walillahi asma'ul husna, lalle Ubangiji na da sunaye mafiya kyau. Daga cikinsu akwai Allah, akwai Ar-Rahman, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Aziz, Al-Hakim, Al-Sami', Al-Basir, Al-Muta'al, Al-Qarib da sauransu. Dukkan waɗannan sunaye ne waɗanda suka kai matuƙa wajen kyau, makular kyau, shine ma'anar walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Abinda wannan ke nunawa, banda Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda za a ce yana da suna da ya kai matuƙa wajen kyau. Duk mai suna, ko da a ce sunansa mai kyau ne ko a ce mummuna ne, amma makular kyau to wannan sai sunan Allah kaɗai. Me ke nuna wannan keɓantuwar Allah da wannan? Dirin ayar na nuna haka, dan ya ce walillahi al-asma'ul husna. Asalin zance al-asma'ul husna lillahi, sai zanto al-asma'u shine mubtada, Al-husna wanda yake na'at ne, tabi'un liman utihi rafa'an wa nasban wa jarra. Lillahi wannan shine muta'alliqul khabar ko shine khabar. Ga ka'idar zance a larabci akan fara kawo mubtada ne kafin a kawo khabar. Amma idan an so isar da wani saƙo to sai a jinkirtar da mubtada a ƙarshe, sai a kawo khabar a farko. Abinda wannan ke nunawa, walillahi al-asma'ul husna ya fi cikar ma'ana sama da ka ce al-asma'ul husna lillahi. Domin da zaka ce al-asma'ul husna lillahi, Allah yana da sunaye mafiya kyau, wannan baya nuna wani wanda ba Allah ba shi ma ya zanto yana da sunaye mafiya kyau, yayi tarayya da Allah wajen mallakar sunaye mafiya kyau. Amma yayin da ka ce lillahi sannan ka kawo al-asma'ul husna, wannan na nuna Allah ne kadai yake da sunaye mafiya kyau, wani wanda ba shi baya da suna mafi kyau. Shine taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasra. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasra. Yayin da duk abin da ya dace a kawo shi ƙarshe sai kaga an kawo shi farko, to abin da yake nuna wa takaituwar hukunci kan wanda aka tabbatarwa. Daidai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da zaka ce na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, ma'anarsa muna neman taimakonka, muna bautata maka, wannan baya hana mu nemi taimakon wani, wannan baya hana mu bauta wa wani. Amma tun da ka gabatar da iyyaka din a farko sannan ka ce na'budu, wanda ya nuna shi kadai muke bautatawa, shi kadai muke neman taimakonsa, ba mu haɗa shi da wani. Taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasra. Wannan ka'ida ce sananniya a cikin larabci. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. To me yasa suka zanto mafiya kyau? Saboda shi da kansa ne ya sa wa kansa suna da su, ba wani ne ya raɗa masa ba. Domin da wani ne zai zaɓo suna ya raɗa ma Allah shi, saboda ƙarancin iliminsa ƙila jingina ma Allah abin da bai dace ba. Kamar yadda tun da mu muke jibantar raɗa sunaye ga 'ya'yanmu da muka haifa ko ababen wakilcinmu da ke hannunmu, wani lokacin sai ga sunan ya dace, wani lokacin ga sunan bai dace ba. Wannan yana faruwa ne saboda ajizancinmu na ɗan adam da kuma ƙarancin iliminmu. To haka ne inda Allah zai ƙyale al'amarin raɗa masa suna a hannunmu, a ce mu za mu zaɓi suna mu sa masa, to lalle kila wata rana mu sa mai kyau, wata rana mu sa mai. Amma tun da shi kadai ya jibinci raɗawa kansa suna da kansa, shi kuma shi ne mafi sani Ubangiji ta'ala, to kaga kenan zai tabbatarwa kansa abin da ke shine mafi dacewa. To da wannan ne malamai ke cewa ba ka da daman da zaka tabbatar da kalma kaza a matsayin suna ga Allah, dole sai in ta tabbata cikin Qur'ani ko hadisi. Ka'ida ce sananniya wurin malamai, asma'ullahi ta'ala tawqifiyyatul la majala lil aqli fiha. Sunayen Allah gaba ɗayan su tawqifiyya ne. Abun nufi ba yanda za a yi ka ce kaza suna ne na Allah sai in akwai Qur'ani karara da ya nuna haka ko hadisi karara da ya nuna haka, aya ko hadisi. Amma ijtihadinka da sanayyarka da larabci, gogayyarka da ilimin sarfa ko balaga ko nahawu ko ma menene, ka zaƙulo wata kalma ka ce kai wannan daga yau tashi da cikin sunayen Allah, wannan kuskure ne. Dole duk abin da za ka kawo idan kai da'awar sunan Allah ne sai mun tambaye ka dalili. Idan ka ce as-sami'u sunan ne Allah, al-basiru sunan ne Allah, sai mu ce saboda mai? Sai ka ce liqaulihi ta'ala laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Idan ka ce al-qaribu sunan ne Allah, sai mu ce saboda mai? Sai ka ce saboda faɗin Allah ta'ala wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Idan ka ce al-muta'al sunan ne Allah, sai mu ce saboda mai? Sai ka ce saboda faɗin su cikin suratul radi alimul ghaibi wa shahadatul kabirul muta'al. Idan ka ce al-azizul Hakim suna ne na Allah, sai mu ce saboda me? Sabba lillahi ma fi samawati wa fil ardi wa huwa al-azizul Hakim. Idan ka ce al-alim suna ne na Allah, sai mu ce saboda me? Sai ka kawo aya, duk abin da muka tambaya ko hadisi ko aya. Amma da ka ce kaza suna ne na Allah, sai mu ce ina Qur'ani da ya nuna ka ko hadisi, sai kai shiru da mu, sai mu ce to istighfari da kace kaza sunan Allah ne bayan baka da aya ko hadisi da ya tabbatar da haka, yanzu janye, kai ne ka rada da kanka kenan ko wani ya faɗa ba tare da ya baka dalili ba. Ta ka burki, kar ka yadda ka furta kaza a matsayin suna na Allah sai bayan ka samu mai nassi na Qur'ani da ke nuna haka ko hadisi. Duk malantarka ba a yadda ba kai ijtihadi a wannan babin.
Duk malantarka sai abin da Allah ya tabbatar wa kansa zaka tabbatar masa. Kun gane da kyau? To amma idan wajen ba da labari ne sai ka jingina wata kalma ga Ubangiji dan ba da labari, to wannan babin labari daban da babin tabbatar da suna. Misali ka ce amantu bi wujudillahi, na yi imani da samuwar Allah. Alwujud ɗin nan ai ba ka tabbatar ba shi ne a matsayin suna ko sifa. Yayin da ka kawo kalmar alwujud muka ce me kake nufi? Kana nufin suna ne na Allah? Kace eh. Sifa ce ta Allah? Muka kace eh. Sai mu ce to kawo nassi na Qur'ani ko hadisi din haka. Kaga babu yanda zaka iya ga nassi da tabbata ce a'a ni ban da'awar suna ne na Allah ko sifa ba, amma dai labari nake bayarwa cewa Allah saman mai ne. Yace to wannan mun sallama, ba suna ka sa ba, labari ka bayar. Haka idan ka ce as-sani'u, Allah subhanahu wa ta'ala huwa sani'u kulli shay'in, Allah shine mai san'anta komai da komai. Sai mu tambaye ka me kake nufi da kalmar as-sani'u? Kana nufin suna ne cikin sunayen Allah? Kace eh. Sai mu ce kawo nassi na Qur'ani da ya tabbatar ko hadisi. Kaga ba za ka iya kawowa ba. In ka ce a ni ba ina nufin suna ba ne ba, labari nake bayarwa game da Ubangiji cewa shi ya san'anta komai, sai mu ce to wannan mun sallama maka. Kun gane da kyau? Duk kalma baka tabbatar da ita a matsayin suna ga Allah sai in kana da nassi na Qur'ani ko nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa sunayen Allah suka zanto mafiya kyau? Saboda kowane suna ya ƙunshi ma'ana. Sabanin sunayenmu na bani Adam, ba dukkan suna ne ya ƙunshi ma'ana ba. Waɗansu suna da ma'ana, waɗansu ba su da ma'ana. Kuma waɗanda suke da ma'ana ɗin, wata ma'anar mai kyau ce, wata ma'anar mara kyau ce. Kuma waɗanda suke da ma'ana mai kyau ɗin ma kanta, wata ma'anar mai sunan ya dace da ita, wata ma'anar mai sunan bai dace da ita ba. Amma dukkan sunayen Allah suna da ma'ana, kuma dukkan ma'anoninsu masu kyau ne, kuma dukkan ma'anoninsu sun dace da Ubangiji. Kun gane bambanci? Amma sunayen mu wani na da ma'ana, wani baya da ma'ana. Wani ma'anar mai kyau, wani mara kyau. Wani ma'anar mai kyau ya dace da mai sunan, wani ma'anar mai kyau bai dace da mai sunan ba. Saboda mu kalmomin kawai muke zubewa, lokacin da muka zube su, dan idan an ce Zaidu ka waiwayo, ba dan muna nufin ma'anar Zaidu tana jikinka ba. Don ma'anar Zaidu ai masdar ne na zada yazidu ziyadatan wa zaidan. Idan an ce Zaidu daɗi, waye zai ce Zaidu ya sa sunansa sunan ɗansa daɗi? Ai kawai kalmar gundugula ta ba tare da hararo ma'ana ba. Dan idan an ce Zaidu, yaron ya waiwayo ya ce na'am, ha kawai yake nufi, amma baya nufin ma'anarta. Ina fatan kun fahimta da kyau. To haka galibin sunayen mu suke, ko dai ba su da ma'ana ko suna da ma'ana, kuma ko ma'anar mai kyau ko mara kyau ko kaza, amma dukkan sunayen Allah suna da ma'ana, kuma dukkanin ma'anoninsu masu kyau ne, kuma dukkanin ma'anoninsu Allah ya siffanta da su. Idan ka ce al'alimu, yana ɗauke da ma'ana. Menene ma'anarsa? Shine siffantuwar Allah da ilimi. Kuma lalle Allah ya siffanta da ilimi, saboda ilimin nasa ne ma yake sanin komai, baya jahiltar komai. La yadhillu rabbi wala yansa. Allah masani ne game da dukkan komai da komai. Lalle al-khaliqu yana da ma'ana. Menene ma'anarsa? Mai siffantuwa da halitta. Saboda kasancewarsa ma yana da wannan ma'anar, shi yasa shine mahalicin komai da komai. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Dukkan sunayen Allah haka suke. Da haka kenan kaga sun zama mafiya kyau. Mu ku sunayen mu saboda waɗansu da ma'ana waɗansu babu, kaga ba za su zama mafiya kyau ba. Ko dai su zama kyawawa in an yi sa'a kenan, ko su zanto ma marasa kyau. Kun gane da kyau? Ashe yadda ya wajaba kadaita Allah ta fuskar rububiyya, haka kuma ya wajaba kadaita Allah ta fuskar ilahantaka wajen yi masa bauta shi kadai, haka kuma ya wajaba kadaita Allah wajen sunaye da siffofi, ba mai suna irin nashi ko sifa irin tashi subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Kuma su sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wato kamar yadda muka faɗa, suna ne sifa ne lokaci guda, suna ne kuma ya ƙunshi me? Ya ƙunshi sifa, sabanin sunayen bani Adam. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai Ubangiji ya ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Kamar yadda muka sha faɗa muna maimaitawa, addu'a yanqasimu ila qismain. Ita addu'a iri biyu ce, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Wato Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su ko ku bautata mishi da su. To ita addu'a kashi biyu ce, akwai addu'a ta roƙo, Akwai addu'a ta bauta. To dukkanin waɗannan sunaye na Allah ana so mu yi amfani da su wajen addu'a ta roƙo, mu yi amfani da su wajen addu'a ta ibada, mu yi amfani da su wajen addu'a ta roƙo. Dukkan buƙatar da muke da ita ta duniya ko ta lahira, lalle akwai wani suna da ya dace da wannan buƙatar, sai mu roƙi Allah da wannan sunan. Muna neman arziki, yana daga cikin sunayen Allah Ar-Razzaq. Inna Allah huwa Ar-Razzaq zul quwwatil matin. Sai mu ce ya Razzaq urzuquni, ya mai arzitawa ka arzita ni. Allahumma bismika Ar-Razzaq urzuquni, ya Allah ina tawassuli da sunanka mai arzitawa arzita ni. Sai in ce ya Ghafur, ina neman gafara, ya Ghafur ighfirli, ya Allah mai gafara ina tawassuli da sunanka da siffarka ta gafara ka gafarta. An gane ko? Ya Fattah iftah alaina, ya kai alfattahu ka kawo mana buɗi cikin lamarinmu. Kowace buƙata da kake da ita ko a duniya ko a lahira, sai an samu matuƙar buƙatar ta alkhairi ce, to akwai wani suna na Ubangiji da ya ƙunshi wannan, ya ƙunshi ma'anar wannan buƙatar, to sai ka roki Allah da wannan, ya zanto kai du'a mas'ala da me da wannan. Wani zai ce menene dalili akan wannan cewa shi ake nufi? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce manzon Allah, ya Rasulullah allimni du'aan ad'u bihi fi salati, ko ya mun wata addu'a da zan roki Allah da ita cikin sallah. Sai annabi ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Haka annabi ce Abubakar ya rinka faɗa cikin sallah in zai addu'a lokacin da ya kammala karatun tahiyya kafin ya kai ga yin sallama. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran, ya Allah lalle ni na zalunci kaina zalunci mai yawa ta hanyar ayyukan sabo, ta hanyar kurakurai. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda ya isa ya gafarta zunubi sai kai. Saura da me? Faghfir li maghfiratan min indika, kai mun gafara wata gafara ta musamman daga wurinka. Warhamni kuma ka ji kaina. Sai ce me? Innaka antal ghafurur rahim. Kaga ce faghfir li nan ya ce kuma ghafuru, warhamni kuma nan ya ce me? Arrahimu. Innaka antal ghafur arrahim. Wato sai kawo jumla ta aliliya wadda take ta ƙunshi ma'anar tawassuli da sunan al-ghafur da sunan ar-rahim, ta haqiqan liqaulihi ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zalul ladina yulhiduna fi asma'i. Da haka dukkan wanda yake da buƙata, mafi girman abin da zaka yi tawassuli da shi sunan Allah. Wannan shine tawassuli na shari'a wanda ya samu asali daga Qur'ani, ya samu asali daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da ka gani ko ka ji labarinsa ko za ka ji nan gaba bai kai matsayin sunan Allah ba daraja ko kima. Da haka kenan babu mafi girman abin da za ka yi tawassuli da shi sama da sunan Allah. Ya Allah dan sunanka al-ghafuri mun gafara, ya Allah dan sunanka ar-rahimu jikaina, ya Allah dan sunanka at-tawwab karɓi tubana, ya Allah dan sunanka kaza yi mun kaza. Duk abin da kake da shi ko gaba ɗaya ka haɗe ka ce ya Allah domin sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, domin su gaba ɗaya dan albarkacin su biya mun buƙata kaza. Wannan shine babban tawassuli da ake buƙata kowa yi, tawassulin da ya ƙunshi tauhidi tsantsa wanda ba shirka a tawassulin da ya ƙunshi tsayawa akan sunnar Manzon Allah, gwadamin da annabi ya rayu akai kenan wanda babu bid'a a ciki. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To yaya zaka yi kai du'a ibada da su? Yanzu mun gane yadda ake yin du'a mas'ala ta hanyar sunayen Allah kenan. Ku roƙe shi da su, ma'ana in kuna da buƙata ku roƙi Allah da su kamar yadda bayani ya gabata. To ku bautata masa da sunayen. Me ma'anar ku bautata masa da sunayen? To kowane suna ya ƙunshi sifa. Misali yana daga cikin sunayen Allah al-Alim. Wannan suna ya ƙunshi siffantuwar Allah da mai ilimi. To tun da ka yarda Allah ya siffanta da ilimi, sai ka bautata masa da wannan ilimin nasa. Iliminsa ɗin nan baya jahiltar komai. To tunda baya jahiltar komai, ashe duk abin da zan ce da abin da zan aikata, ko wanda na aikata, ko wanda zan yi nan gaba, ko wanda na ce, ko wanda zan faɗa nan gaba, Allah ya san shi.
Tunda ko ya san shi, ya kamata duk abin da zan aikata da abin da zai faɗa ya zama mai alkhairi, kada ya zama sharri. Ka bauta mu Allah da sufarsa mai al'ada, sunansa al'alim. Haka as-sami'u, ma'anarsa Allah mai ji ne. To tunda ko Allah mai ji ne, ashe yana jin kowa, yana jin komai, ba wani sauti a duk inda yake wanda Allah bai ji ba. Ashe ku tunda Allah yana jin kowa da komai, ya kamata in kame bakina, kar in faɗi batsa, kar in yi tallar shirka, kar in yi tallar bid'a, kar in faɗi komai sai alkhairi, saboda ina jin kunyar Allah ya ji na furta abin da bai yarda da shi ba. Ina jin kunyar Allah ya ji na furta abin da yake sa masa kishiya ne, ko kira ne zuwa ga tafarkin wani wanda ba manzon sa ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan jin ka cewa Allah mai ji ne sai yasa sai ka zanto mai kafa kafa cikin abin da zaka faɗa, saboda kana jin kunyar Allah ya ji ka faɗa abin da ba daidai ba. Sannan yana daga cikin sunayen Allah albasiru. To albasiru din yana nufin mai gani. To tunda mai gani ne, lalle na san duk inda aka yi abu yana gani. Da haka sai na ɗauki mataki, ba zan je kafata ta kai ni inda bai yarda da wurin ba, dan kare ganna a wurin sabansa, kare ganna a wurin bujire masa, kare ganna a wurin da wato ba wurin neman yardarsa ba ne ba. To ka bauta mu Allah da wannan kenan. Yayin da kai bauta da Allah ta wannan sunayen, duwawu ibada da duwawu matsala ta fuskar da ake buƙata, ba abin da zai hana ka shiga aljanna. Ka riga ka tsayar da tauhidi cikakki kenan. Mai wanda ya fahimci wannan aya ba zai taɓa yin shirka ba a ban kasa. Amma wanda bai fahimci ta ba dole ya shirka, kuma ka ga ya shiga cikin ramin saƙon da ya kasa tuba. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai kuma ya ce wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Wazarul ladzina, ƙyale waɗanda yulhiduna suke kauce ma gaskiya, fi asma'ihi, cikin sunayen Allah. Kyale waɗanda suke kauce ma gaskiya cikin sunayen Allah. Fi'ilin alhada yana zuwa da siga biyu, ko ka ce lahada mudari'insa yalhadu, ko ka ce alhada fi'ili madi mudari'insa yulhidu. Dukkaninsa ma'anansa mala, ma'ana ya karkata ga barin tafarkin gaskiya. Idan an ce yulhiduna, waɗanda suke kauce wa gaskiya, fi asma'ihi, cikin lamarin sunayen Allah. To kauce ma gaskiya cikin lamarin sunayen Allah kala kala ne, yana da salo daban-daban. Ga waɗansu daga cikinsu, yana daga kauce ma gaskiya cikin sunayen Allah, ka yi inkarin abin da Allah ya tabbatar wa kansa a matsayin suna ko sifa. Ya zama mai kenan ilhadi. Ilhadi ne, kauce wa tafarkin gaskiya ne. Allah ya tabbatar ma kansa suna, ya tabbatar ma kansa sifa, ka zo ka yi inkarin wannan sunan ko ka yi inkarin wannan sifa da Allah siffanta kansa da ita, ya zama ilhadi cikin sunayen Allah. Kun gane ko? Allah ya tabbatar daga cikin sunayensa as-sami'ul basir, al-khaliq, ar-razzaq, al-mu'min, al-muhaymin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Idan kai inkarin ɗaya daga cikin waɗannan kace baka yarda da shi ba, ya zama ilhadi kenan, kafirci. Allah ya siffanta kansa da siffofi masu yawa, ya siffanta da ilimi, ya siffanta da kaza, ya siffanta da hannaye, kamar yadda ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadai. Ya siffanta da kaza, ya siffanta da kaza, ya siffanta da istiwa ya alal arsh. Idan kai inkarin ɗaya daga cikin waɗannan sunayen ka ce kai baka yadda ba, kawo kujerar naki, ya zama ilhadi cikin sunayen Allah. Yayin da duk kai inkarin suna ko sifa wanda ya tabbata a qur'anance ko a hadisance ta fuskar hadisi ingantacce, to wannan ya zama ilhadi cikin sunayen Allah. Na biyu, ko ka raɗa ma Allah sunan da bai sa wa kansa ba, kai ka kawo shi da kanka. An tambaye ka aya cikin Qur'ani ko hadisi da ke goyon bayan ka ka rasa, amma duk da haka kace sunan Allah ne. Wannan ya zama mai ilhadi cikin sunayen Allah. Wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Duk abin da ka kawo kace suna ne na Allah ko sifa ne na Allah, dole ya zanto kana da goyon bayan Qur'ani ko hadisi. Matukar baka da goyon bayan Qur'ani ko hadisi, to ilhadi kai. Da haka yana daga cikin babban ilhadi da falasifa suke cewa Allah al-aqlul fa'al, ko su ce masa al-illatul fa'ila, an gane ko as-sani da yin ilmul kalam suke faɗa. Haka su al-wujudu da mutane muke faɗa, haka su al-baqa'u da suke faɗa a matsayin suna na Allah ko sifarsa. Haka kaza, duk abin da baka da goyon bayan Qur'ani ko hadisi, in ka jingina ma Allah shi a matsayin suna ko ka jingina ma Allah shi a matsayin sifa, to ya zama ilhadi cikin sunayen Allah. Kun fahimta da kyau? Wato kafirce ma Allah kenan.
Bijire ma Allah da ya masa bore kenan. Da haka Allah yake musu barazana, ya ce wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i, ƙyale ni, ƙyale waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah, ma'ana rabu da su, za su zo su gani, sai zauna ma kanu ya'maluna, za a sakan ya musu irin munin aikin da suka yi. Dan ka sa abun ba na wasa ba ne ba. Da haka ya jama'a, dole mu tsarkake bakunan mu cikin duk abin da ya saku Ubangiji, kar mu tabbatar sai abin da ya tabbatar wa kansa, haka duk abin da ya tabbatar wa kansa kuma kar mu yi inkari. Kun gane ko? Wannan na biyu kenan. Na uku, yana daga cikin ilhadi cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala raɗa wa waɗansu gumaka suna makamancin na Allah, kamar yadda mushrikai suka kawo Allah suka raɗa magunkinsu, wanda suna nufin ta'anisi ne na kalmar Allahu, sun ciro shi daga kalmar Allahu ko al'ilahu, sai suka ce Allah. Kamar yadda suka raɗa ma Al-Uzza wani gunkin su suna Al-Uzza, wanda yake sun yi ishtikakin su, sun ciro wannan suna daga sunan Allah Al-Aziz, sai kawo Al-Uzza ala wazni fu'ula kenan, matar kenan. Kamar yadda Almana sun ciro shi daga ga Almannan, wanda Almannan ya tabbata suna ne na Allah cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai suka ce Almanat. To kaga kagowa waɗansu sunaye daga cikin sunayen Allah a raɗa waɗansu gumaka ya zanto kamanta su da Allah kenan ɗaya, wanda ya zama ilhadi cikin sunayen Allah da kafirce mu Allah ta'ala. To a taƙaice waɗannan kala-kala na ilhadi kenan har guda uku da mutane ke yi cikin sunayen Allah, banda su akwai waɗansu nau'ikan gaba, in halin karatu ya kama za mu fita kansu. Allah da ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke yin ilhadi, ma'ana suke kauce ma gaskiya cikin sunayen Allah, cikin lamarin sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a sakan ya musu irin abin da suke aikatawa. Abin da ake nufi da ma kanu ya'malun, irin duk abin da suka aiwatar, sawa'un wannan abin magana ne ko aiki ne, saboda a larabci akan kawo al'amal kuma ya kasance ya ƙunshi har alkaulu a cikinsa, akan kawo al'amal ya kasance ya ƙunshi hal alkaulu a cikinsa, dan kila abin da suka faɗa da baki ne ba aiki ne ba, amma ya zama ilhadi, kila kuma sun aiwatar da gafai, duk da haka kuma dai ya zama ilhadi. Da haka Allah ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara, sai ya kawo al'amal tare da cewa shamilul lil aqwali wal af'ali, wato yutlaqu al-amal wa yurad bihi al-qawl wal amalu ma'an. ذكر ابن ابي حاتم عن ابن عباس، ابن ابي حاتم يا كربو wani asar riwaya daga Abdullahi dan Abbas. Ma'anar yulhiduna fi asma'ihi, Abdullahi dan Abbas ce yushrikuna, wato suna sanya ma Allah kishiya kenan. Wato daga cikin abin da zai iya shiga cikin ma'anar ilhadi kenan, sanya ma Allah kishiya, ma'ana kenan su yi itikadin ga wani na da suna irin sunan Allah, ko yana da sifa irin sifofin Allah ta'ala. Wa anhu, haka an karɓo daga Abdullahi dan Abbas ya ce sammul lat min al-ilahi, wato sun rada magunkin suna Allata daga cikin kalmar al-ilahu da ke nuna Ubangiji. Wal Uzza, haka sun rada magunkin suna al-Uzza min al-aziz, daga sunan Allah al-aziz. Wato duk wannan cikin ilhadi cikin sunayen Allah. Wa anil a'mash, haka an karɓo daga al-a'mash, yudkhiluna fiha ma laysa minha. Kaga duk suna fassara mana nau'ikan tauhidi, nau'ikan ilhadi kenan. Yudkhiluna minha, suna shigarwa cikin jerin sunayen Allah ma laysa minha, irin abin da baya ciki. Sai su ce kaza ma suna ne na Allah, kaza ma suna ne. Idan an ce ina aya Qur'ani ko hadisi, sai babu, amma dai suna ne na Allah. Ma'ana Allah ya kawo sunan shi cikin Qur'ani da hadisi har ya bar duniya, har annabi ya bar duniya ba tare da an karo ba. Kai sai ka zo kai ijtihadi ka kara, yanzu cin gyaran Allah kake fa. Ya Ubangiji, shekaru 23 da kai kana saukar da wahayi, ka ambaci sunayenka da suka dace da kai, amma ka manta ga wani nan a ƙara. Ya jama'a, annabi ya yi shekaru 23 yana koyar da tauhidi, ya faɗi duk abin da dace a faɗawa Allah, amma kash ya manta ga wani ƙarin sunayen kamar su alƙadimu, kamar su albaki, kamar su almawjudu, kamar su ashai'u, kamar su kaza. Wannan kuma duk ku ƙara shi ma sunaye. Ma'ana kawai mutum da cin gyaran annabi sallallahu alaihi wasallam. Ilhadi kenan cikin sunayen Allah. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, Kaga fasaran magabata ya ce ko su sawa gunkin su sunan Allah, ko kuma ya ce yudkhiluna fiha ma laysa minha, daga wurin al'amash, yudkhiluna minha ma laysa minha. Dan haka dai abin da wannan babu yake nufi, tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa na sunaye. Duk abin da Allah bai tabbatar ma kansa ba ko manzan Allah bai tabbatar masa ba na sunaye, to mu dakata. Kuma yayin da duk muka tabbatar da sunan Allah, mu kudurci cewa Allah ne kadai ya kaɗe ta da wannan, wani baya tarayya da shi. Dan asalin tauhidi shine tabbatar ma Allah abin da yake ya dace da kuma kore masa abin da bai dace ba. Tabbatarwa kadai ba tauhidi ba ne ba, kamar yadda korewa kadai ba tauhidi ba ne ba. Tauhidi ya ƙunshi me? Tabbatarwa, a korewa da tabbatarwa. La ilaha sai ka ce ko me? Illallah. Kaga la ilaha korewa ne, illallah kuma tabbatarwa ne. Da haka duk tauhidi haka yake, dan a nan kamala take. Dan cikin la ilaha kamar ka kakkabe dukkan wani nakasu gabarin Allah, illallahu kamar ka tabbatar da dukkan wata kamala. Dai idan ka tabbatarwa da mutum sifa baka kore masa kishiyarta ba, baka ba shi kamala ba. Dole sai ka kore masa mai kishiyarta. Idan ka ce masani ne, sai ka ce ba jahili ba ne, mai ji ne ba kurma ba ne, mai magana ne ba bebe ba ne, mai gani ne ba makaho, ya salam. Kaga ka tara masa kamala kenan. An gane ko? Shine suke cewa da za ka zo ka ce zaidun qa'imun, wannan yanzu ka tabbatarwa da zaidu tsayuwa, amma baka kore ya samu kishiya ba. An gane ko? Idan ka ce zaidun gairu qa'imun, ka kore wa zaidu tsayuwa, amma idan ka ce la qa'ima illa Zaid, ka tabbatar wa zaidu tsayuwa tare da kaɗe ta cikin tsayuwar cewa ba wanda ya tsaya sai. Zaidun zumalin, zaidun gairu zimalin, la sahiba malin illa Zaid, ya zama kamala kenan. An fahimta ko? Kamar haka idan ka ce Allahu ilahun, faɗin ka cewa Allah abin bauta ne bai kore wani ya zama abin bauta ba. Allahu gairu ilahin ya zama ta'atili kenan, ka ce shi ba abin bauta ba ne. Amma idan ka ce la ilaha illallah ya zama kamala kenan. Akan wannan tauhidi ya asu dole annafi wal isbat, labudda min nafyin wa isbat. Da kalmar tauhidi a haka take ginuwa, sasanni biyu, sashin annafi da kuma sashin al-isbat. Kun gane da kyau? Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula ta farko, isbatul asma'i, tabbatar da cewa Allah na da sunaye. Mun fahimci wannan cikin faɗin sa walillahi al-asma'ul husna. In ko aka ce yana da suna, to kuma lalle kenan sunan ya ƙunshi sifa, dan sunan ba zai zanto ba mujarradul alam, ya zanto alam kadai, wato gundugulan lafazin da za a kirayi Allah da shi ba tare da ma'ana ba, ba zai yiwu ba. Dole yana daga cikin kamalar Ubangiji sunansa ya ƙunshi sifa. Da haka da ce walillahi al-asma'u bai shiru ba sai ce me? Al-husna. Da ya ce al-asma'u ya shiru sai zanto suna da bai ƙunshi sifa ba. Amma tunda aka ce al-husna, ta ya aka gane sunan mai kyau ne? Ba sai an halalo ma'ana ba? Ashe kuma ma'ana kuma ita ce ta ƙunshi sifa kenan. Asaniya, mas'ala ta biyu da za mu fahimta cikin wannan babi, kaunuha husna, kasancewar sunayen Allah mafiya kyau, ba ma wai hasana ba, a husna mafiya kyau. As-salisa, mas'ala ta uku, al'amru bi du'a'ihi biha, yadda ake mana umarni mu bautata mu Allah da wannan sunayen ko mu roke shi da wannan sunayen, kamar yadda bayani ya gabata, ko dai du'a mas'ala ko du'a ibada. Ar-rabi'atu, mas'ala ta uku, tarku man arada min al-jahilin al-mulhidina. Ta huɗu, tarku man arada min al-jahilin al-mulhidina, barin tafarkin waɗanda suka yi fito na fito da Allah, min al-jahilina cikin jahilai, al-mulhidina masu kaucewa tafarkin Allah. Abin da yake nufi da tarku a nan gurin ma'ana tarku sabilihim, ba wai barin su ba. Wannan dole kai musu inkari, dole ka kira su, kaga kenan ba za ka ƙyale su ba. Amma abin da ake nufi barin tafarkin su, tafarkin su kan ba za ka bi ba, amma su za ka ƙyale su ko za ka kira su? Za ka kira su, dan dole sai da wa'azi da karantarwa. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, tafsirul ilhadi biha. Mun fahimci menene ake nufi da ilhadi cikin sunayen Allah, imma dai kagar sunan gunki daga cikin sunan Allah, imma kuma shigar da abin da baya cikin sunan Allah shi ma a sahi cikin asma'ullahi, kamar yadda muka ga tafsiri daga Abdullahi dan Abbas da kuma al'am. Babu la yuqalu assalamu ala Allah.
Babun la yuqalu assalamu ala Allah, dukkan su babuka ne na tauhidi, saboda sunan littafin kitabut tauhid. Babun, wannan babi ne da ya ƙunshi cewa la yuqalu assalamu ala Allah, ba a cewa aminci ya tabbata ga Allah, ba a faɗin haka. Assalamu ala Allah ba a faɗin haka, don faɗin haka ya ƙunshi wato ainihin tawaya kenan. Fi sahihi an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kunna idza kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam قلنا السلام على الله من عباده، السلام على فلان وفلان. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام. لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام. في الصحيح يا تبت cikin صحيح البخاري عن ابن مسعود رضي الله عنه، an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi, kale ya ce kunna idza kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance yayin da muke tare da annabi, yana nufin cikin sallah kuma sallan ta farilla. Fa qulna, in mun zo karatun tahiyya sai mu rinka cewa assalamu ala allahi min ibadi, amince tabbata ga Allah daga bayinsa. Assalamu ala fulan wa fulan, amince tabbata ga wani ga wani. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce da mu la taqulu assalamu ala Allah, daga yau kar ku kuma cewa assalamu ala Allah, fa inna Allah huwa assalamu, shi Allah shine assalamu din gaba ɗaya. Da idan sun zo karatun tahiyya, at-tahiyyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, sai sai assalamu ala Allah, assalamu ala Abi Bakar, assalamu ala Umar, assalamu ala Usman, sai ta zana mutane, kowa ana son sai an sa shi. Annabi ce to daga yau ku daina sa Allah cikin ku kar cewa assalamu ala Allah. Kuma a maimakon sai kun zana sunan wane da sunan wane, ga kalma ga mammiya, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Dukkan wani bawa salihi ya shiga, da wanda kuka faɗa da wanda kuka faɗa ba. In a ce za ku faɗa kila ba za ku iya karewa ba, har lokacin sallah ya fita kuna ta ƙirga sunaye. Yace daga yau kar ku sake cewa assalamu ala Allah, ku dai ku don fa inna Allah huwa salam, dan shi Allah shine assalam. Me wannan ke nufi? Shi lafazin assalam yana ɗaukan ma'ana guda biyu ne. Assalam yana zuwa da ma'anar koruwar dukkan wata tawaya ga barin mutum. Yayin da nace assalamu alaika, ina nufin dukkan wani dangi na tawaya ya koru ga barinka. An gane ko? Kaga a nan gurin ina roƙa maka Allah ya baka mai aminci cikakke, ka kori daga dukkan wani nau'i na tawaya. To idan na ce assalamu ala Allah, abin da yasa annabi ya hana shi, wato kamar wannan ya ƙunshi ma'anar Allah na da tawaya, yanzu kana roƙon Allah ya korewa kansa tawaya. Wannan wani ya zama ƙarancin ladabi ga Ubangiji, ya zama jingina Allah zuwa ga mai naqasu. Wannan sai ya kawo cikas wajen cikar tauhidin mutum, sai ya kawo cikas. Dan lokacin da kace assalamu ala nabi, kana roƙa masa aminci daga Allah, ma'ana kowace irin tawaya ta kori gabarin annabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kana roƙawa bayan Allah salihai dukkan wata kama wata tawaya ta kori gabarin su. Wa kake roƙo ya arzuta su da wannan amincin? Allah kenan. To tun shi Allah shine mai shi, to ya zaka roƙan masa kansa? Ya zama ƙarancin ladabi kenan. To shi yasa sai annabi ya hana. Ka duba har abin da yake a lungu ƙwarai da gaske, amma annabi baya ƙyale al'umma kai. Shi yasa tauhidi ba a yi shiru akai. Ka duba sahabbai duk da rahamar annabi da jin kansa, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, amma ana maganar tauhidi ai ba a manta, ba wani tausayi, sai an faɗa mutane gaskiya, sai an faɗa mutane gaskiya. To abin da waɗansu suke fahimtar da'awa tauhidi, idan kana so ka zama ƙwararren mai wa'azi na kowa da kowa, kai ne mai wa'azin yan bid'a, mai wa'azin yan sunna, to shikenan kowa sai ka faɗa masa abin da yake so. Mai ƙwararren mai wa'azi kenan, sakai na sarkin iya ruwa kenan. Wannan ba za ka kai labari ba kwata kwata, ba ka da aƙida kenan, baka san me kake ba. Ai dole ka faɗi gaskiya, sai da abin da ake so gaskiyar ka kawo mata dalilan da suke tabbatar da ita.
Kuma lokacin da kake wa'azi ba zagin wani, ba cin mutuncin wani, faɗin gaskiya tsagwaranta. Dai idan ka faɗi gaskiyar, duk yadda kai amfani da ƙaramin harshe ko taushin harshe, sai wani ya ji cewa ka ci mutuncinsa ne. Wannan ko babu yadda ka iya, haka da'awar ta gada, in dai da'awar tauhidi ce, dole ka tafi haka. Jin cewa karwa ne ce na musguna masa, bari in dan sassauta, bari in dan yi kaza, yau dan me, yaushe zai dawa za ta tafi haka? Dole sai ka faɗa, fasda bi ma tu'mar wa arda al mushrikeena inna kafaynaka al mustahzi'in allazina yaj'aluna ma allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun. To da haka dai wannan shine abin da wannan babi ya kunsa, wato kore abin da bai dace ba, wato domin idan ka ce assalamu ala Allah, wato kana nufin kamar kana roƙon Allah ya samu kamala, ma'ana da baya da kamala yanzu kake roƙon masa kamala, kana roƙon ya dan haka sai ce fa inna Allah huwa ya Allah shine assalamu din. To tunda shine assalamu, za a roƙon masa salam kuma? Fa inna Allah huwa salam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan haka dai lafazin assalam sai dai mu yi amfani da shi a tsakaninmu, ana amfani da shi a matsayin gaisuwa, assalamu alaik. Nan take shine suka ce Ibn al-Qayyim ke cewa yana daga cikin albarkar wannan sunan, lokacin da ka ambace shi ya shafi zikiri, ya shafi addu'a. Domin tunda assalamu suna daga cikin sunayen Allah, idan ka faɗe shi kamar ka yi zikiri, kuma nan take yayin da ka fuskantar da shi da mutum ka ce assalamu alaikum, zikiri ga Allah, addu'a ga shi wanda kai mai wanda ga nan take ya ƙunshi du'a wa ibada da du'a wa mas'ala a lokaci guda. Ka yaba ma Allah da cewa huwa salimun min al-uyubi wan naqa'is, ka roƙawa dan uwanka musulmi kuma an yakuna salimun min al-uyubi wan naqa'is. Sai Allah ka tabbatar masa abin da dama can haka ne, sai ka faɗa, ya zama yabo ga Allah. Shi kuma wannan addu'a kai masa ya zama ihsani kai masa kenan. Ka yaba Allah kuma ka yi ihsani ga dan uwanka musulmi. To me yasa ba mu so mu ce da juna assalamu alaikum? Har ka ga cewa waɗansu wai ramzi ne na a ce wani bai kyauta bai da ya zo ya ce mutane assalamu alaikum. An ce assalamu alaikum, sai ce ga mutanen nan. Ko su wane ne mutanen uku? Assalamu alaikum. Jifa irin alkhairin da ke cikin wannan suna, sunan da cikin sunayen Allah. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Suna ne cikin sunayen Allah. Manzo Allah ce assalamu suna ne cikin sunayen Allah, ku yaɗa shi tsakaninku. Ba wanda zai shiga aljanna sai da wannan sunan, sai da assalam din. To kenan shine mafi lafazi mafi dacewa da ya kamata wato kai wa dan uwanka gaisuwa da shi. Ya ƙunshi gaisuwa nan take, kuma ya ƙunshi addu'a, kuma nan take kuma ya ƙunshi yabo ga Allah ta'ala. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirus salami. Mun fahimci fassaran kalmar assalamu, cewa shi Allah ta'ala shine assalamu. Abinda assalamu din kuma yake nufi as-salimu min kulli aibin wa naqs, dukkan wani wanda ba shi ba. Yayin da kace assalamu, in kana nufin Allah, kana nufin kubutacce daga tawaya, kubutacce daga aibu, kubutacce daga cewa wani yayi kama da shi, yafi ƙarfin ayi kama da shi. Laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. Sannan kuma nan take shine al-musallimu li ibadihi min al-afati, shine wanda yake warkar da bayansa daga dukkan wani dangi na cuta wal baliyati ko na musiba. An gane ko? Wannan tafsirin assalamu kenan. As-saniyatu, mas'ala ta biyu, annahu tahiyya, kuma wannan lafazi ana amfani da shi wajen gaisuwa. As-salisatu, mas'ala ta uku, annaha la tasluhu lillahi, gayar da Allah da wannan lafazin bai dace ba, dan ya ƙunshi kamar kana yi wa Allah addu'a kenan. Wanda ko ake yi wa addu'a shine wanda yake cikin nakasu yana bukatan tawaya, Allah ko baya cikin nakasu. Ar-rabi'atu, wato mas'ala ta huɗu, al-illatu fi zalika, dalilin da yasa aka hana a ce assalamu ala Allah. Annabi ya faɗi dalilin, ya ce fa inna Allah huwa salamu. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, ta'limuhum at-tahiyyata allati la tasluhu lillah, yadda annabi ke koyar da sahabbai su san irin gaisuwar da bata dace a fuskanci Allah da ita ba. Wato wannan ya ƙunshi koyar da tauhidi ga mutane kenan. Babu qaulillahi allahumma ighfir li in shi'ta. Babu qauli allahumma ighfir li in shi'ta. Wannan babi ne da ya ƙunshi ma'anar allahumma ighfir li in shi'ta. Mutum ne ke addu'a sai ya ce ya Allah ka yi mun gafara in ka ga dama. To wannan yana cikin abin da yake kawo cikas wajen cikar tauhidi. Don idan ka ce Allah yi mun gafara in ka ga dama, Wannan zai iya ɗaukan ma'anoni marasa kyau game da Ubangiji. Imma dai ya ƙunshi ma'anar ya Allah ka yi mun gafara in ka ga dama, in abin ba zai dame ka ba. To wanda ko ake fuskantar da wannan magana shine dan adam. Ba ni kaza in ka ga dama, ma'ana in baka ga dama fa kar ka bani. Don kila idan ya baka bai ga dama ka zai baka alhalin yana ki, wanda Allah ko ba haka yake ba. Dan Allah ba mai tilasta mishi. Ko ya ƙunshi ma'anar kai bawa kana jin ka wadatu daga rahamar Ubangiji, ko ya baka ko kare baka duk ganin damar sa ne. Wannan kuma duk ya ƙunshi mai munana ladabi game da Ubangiji. Dan haka baya halatta cikin addu'a ka ce ya Allah ka yi mun gafara in ka ga dama. To amma wannan ya ƙunshi cikin dukkanin al'amurra ko kuma da waɗansu ban da waɗansu? Shine malamai suka ce al'amuran da muke roƙo iri biyu ne. Akwai abin da zahiri mun tabbatar da amfaninsa, gafara ta Ubangiji kowa ya san amfaninta ba kokonto, rahama kowa ya san amfaninta, aljanna kowa ya san amfaninta, da menene da menene duk kowa ya san amfanin wannan. To irin wannan in zaka roƙa, zaka roƙa ne game da Allah kai tsaye dan ka san amfanin abin. Allah ya sanar da kai amfanin abin ta hanyar mai nassoshi na shari'a. Bai halatta baka ce ya Allah ba ni kaza in ka ga dama cikin abin da kai ka san yana cikakken amfani. Amma abin da amfaninsa ya ɓoyi gare ka, to wannan sai ka bai ma Allah zaɓi. Abin da amfaninsa ya ɓoyi gare ka baka san aƙibarsa ba, sai ka yi me? Sai ka ba mu Allah zaɓi. An gane ko? Kamar abin da ya shafi mutuwa. Annabi ce kar ɗaya daga cikin ku ya goraci mutuwa don saboda wata cuta da ta shafe. In har ma zai addu'a mai zai ce? Allahumma ahyini idza kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Ya Allah ka rayar da ni in har rayuwar nan za ta zama man alkhairi, ka kuma karɓi raina in har mutuwa za ta zama mun mai alkhairi. Yanzu nan zaɓi ka bai ma Allah, shi ma duk da haka ba ta kai in shi ita ba, amma dai tunda baka san akibar mutuwa din ba, kila mutuwa ta zama alkhairi, kila ta zama sharri, kila ta zama alkhairi saboda yanzu ne ya kamata ka mutu, dan idan ka kara kwana kila wani abu zai biyo baya. A ta zama sharri, kila bai dace ka mutu yau ba, ka roki rayuwar ma nan gaba dan saboda ka samu tuba daga zunubinka. Kaga kai baka san wanne ne yafi ba, akibar aburin Allah take. To nan yana daga cikin ladabi bai ma Allah zabi. Dai idan ka ce Allah kashe ni, ma'ana kamar kana ka zartarwa kanka cewa ma mutuwar ita ta zama alkhairi. Kamar roƙon gafara ko abin da ya shafi wato wani al'amura na duniya wanda amfanin sa yake sarari, kamar lafiya, kamar arziki da abin da ya kama da wannan, kai tsaye so ake kana ce cikin addu'a cewa Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Amma abin da duk lamarin sa ya boyu wanda ba za ka iya abin nan ɗinsa ba, to shine sai ka biya Allah zabi, ya Allah in kaza zai zama alheri ka bani, in ba zai zama alheri ba kar ka bani. Kun gane ko? Wali fa inna Allah la mukriha la, dan shi Allah ta'ala ba wanda yake tilasta shi cikin al'amuransa. Wali muslimin, hadisi ya zo cikin sahih Muslim, wal yu'azzimir ragbata fa inna Allah la yata'azamuhu shay. Manzo Allah ce wal yu'azzimir raghaba, lalle mutum ya girmama kwaɗayi cikin rahamar Ubangiji cikin duk abin da zai roƙa, kar ya shakka ko taraddudi. Don faɗin ka cewa yi mun gafara in ka ga dama ya ƙunshi shakka ko taraddudi, amma idan ka ce yi mun gafara qaulan wahidan ya ƙunshi girmama kwaɗayinka game da Ubangiji. To Allah yana son in za mu roƙe shi mu nuna zalama da nacewa, mu nuna zalama da nacewa, ya Allah ba ni, Allah ba ni. Wannan girmamawa ne gurin Ubangiji, don haka Allah ke son haka. Bambancin Allah da mutane kenan, mutane ba sa son roƙo, amma shi Allah yana son roƙo. In baka roƙe shi ba ne zai fushi, dan adam kuma in ka roƙe shi ne zai fushi. Fallahu yas'alu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Ubangiji ta'ala na fushi ne in baka roƙe shi ba, amma dan adam kuwa shi lokacin da ka roƙe shi ke fushi. Aksullahi tamaman bi tamam. Da haka ce wal yu'azzimir raghba, lalle ya girmama kwaɗayinsa cikin abin da ke wurin Allah. Fa inna Allah la yata'azamuhu shay'un atahu, ba abin da za a ce yayi ma Allah girma idan ya bayar da shi. Kar ka ɗauka aljanna ta yi yawa, kila idan ka yanzu idan ka je ka samu mai arziki duk dukiyarsa, a ce babban mai kuɗin Kano, ka je ka ce Ba ni kyautar miliyan 1. Ai zai ga cewa kana da lafiya kuwa? Ya har kawai ka zo ka ce nan baka kyautar miliyan 1, me haka ya samu? To kaga a irin nan sai ka ce masa in shi ita, saboda ka san zai damu, abin ya masa girma. Ba ni miliyan 1 in shi ita, in dai har ka ga dama to ka yi karamci sai ka bani. Ma'ana saboda in ya bayar zai cutu. To wannan sai in ya ga dama sai ya hango ya hango sannan ya bayar. To idan Allah ya bayar ko zai cutu ne? La ya ta'azamu shay. Ba abin da ke wa Allah girma ya yi masa gingirin gim a atahu wai don ya bayar da shi. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu anil istisna'i fi du'a'i, an hana mutum yayi sharadi a cikin addu'a. Abinda ake nufi da al-istisna'u a nan gurin shine ash-shartu. Sukan kawo al-istisna'u a larabci suna nufin ash-shartu. Ya tabbata cikin hadisin wato ainihin wata baiwar Allah da za ta je aikin haji, sai ya kasance tana jin tsoron rashin lafiya ta zake mata, sai manzon Allah ce da ita hujji wa sharti, ki kudurniyar aikin hajin ki, ki sanya sharadi. Ma'ana ki ce ya Ubangiji na kudurniyar aikin haji, in cuta ta kama ni a hanya to daga inda cuta ta zake mun sai in warware harami na in yi aski in dawo gida. Annabi ce in kin yi haka zaki dace da aikin haji. Yace walakin mastasnaiti, ya ce hujji wa sharti, a ƙarshen hadisi sai ce walakin mastasnaiti. Sai wannan yana a ce ash-shartu yusamma al-istisna'u wal istisna'u yusamma ash-shart. Wato daga nan za a gane zurfin ilimi da hangen nesan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Gaskiya ba ƙaramin malami ba ne ba. Yanzu idan wani ya zo nan gurin sai aka ce annahyu anil istisna'i fi du'a'i, an hana cikin addu'a kai istisna'i ko togaciya. Kaga nan gurin sai ce to ai gaba ɗaya babu ba inda muka ga wani istisna'i. Ya manta da cewa abin da ake nufi da istisna'i shine sharadi, Allahumma ighfir li in shi'ita warhamni in shi'ita. Wannan in shi'ita din shine istisna'i, domin al istisna'u bi ma'ana shart. Ina jin baka fahimta ba, na kai haka. الثانية مسألة تبيو بيان العلة في ذلك, bayyana mana illar da ta sa ba za a yi istisna'i ba. Dan yin istisna'i ɗin nan ya zanto ƙarancin ladabi ga Allah, kamar kana itikadin Allah ya baka in ya ga dama, in ko ya ga zai ci kar ya bayar dan kar wani ya musguna masa, sai ce inna Allah la mukriha lahu, ko kuma abin zai masa girma sai ce inna Allah la yata'azamu shay ata, Ubangiji ba abin da yake masa gingirin gimo idan ya bayar da shi ko mun yawan sa. Eh, in ya ga da hali. To me ma'anarsa da me bambanci tsakanin in ka ga dama ko in ka ga da hali? Ko kana ganin ya fi fito da ma'anar sarari? As-salisatu mas'ala ta uku, qawluhu li ya'zimil mas'alata. Maza Allah ce lalle mutum ya kudurci abin da ya nufata kai tsaye kar yayi taraddudi. Ar-rabi'atu mas'ala ta huɗu, i'zamur ragabati, ana son mutum ya girmama kwaɗayinsa wurin Ubangiji, ya naci ya nuna bukatunsa wurin Ubangiji. Al-khamisatu, dan a lokacin da kake nuna bukatu wurin Ubangiji, abu biyu kake tabbatarwa. Farko ka nuna shi mai akwai ne, na biyu ka nuna kai mara shi ne. Nan take ka tabbatar da ma'anan ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyu alhamid. Ka kadaita shi da abin, ka nuna shi mai shi ne, kai kuma ka nuna gajiyawarka. To wannan ke nuna ka ɗauki kanka a matsayin abdu, shi kuma ka ɗauki shi a matsayin ilahu, wanda shine hakikatul ubudiyya. Daga nan zaka gane cewa yana daga cikin hasara ya zanto kai ba za ka yi addu'a ba sai dai ka ba malamai kuɗi su yi maka addu'a. Hasara ta ƙarshe, ma'ana kamar kai baka cikin bayin Allah, kamar kai baka da buƙata wurin Allah, ko kana da ita ba za ka, sai dai ka sa ne maka. Wannan ke nuna hasarar wanda ya zamanto wannan matsayin. Gaba ɗaya addu'a ma'ana ta yi ibada ne, gaba ɗaya ibada ko ma'ananta addu'a ne. Duk ibada da ka sani a duniya addu'a ce. Ɗauki sallah, ita ce mafi girman ibada, me ta kunsa gaba ɗayanta? Addu'a. Kana cewa Allahu akbar, du'a ibada, ka tabbatar ma Allah shine mafi girma. Lokacin da ka karanta du'aul istiftahi, gaba ɗaya wannan addu'a ne, roƙo ne kake yi. An gane ku? Lokacin da ka kammala du'aul istiftahi ka shiga cikin isti'aza, nan gurin ma addu'a ne. Kai basmala, nan ma addu'a ne.
Karatun Fatiha tun daga farko har zuwa tsakiya du'a ibada ne, tun daga tsakiya har zuwa ƙarshe du'a mas'ala. Lokacin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabansa kai, da haka sai Allah ce bawa na ya gode mu. Ar-rahman rahim ka bunƙasa, sai ce bawa na asna alayya abdi. Idan ka ce malik yawmiddin, sai ce majjadani abdi, bawa na ya kambama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ce to wannan tsakanina da bawa shike ibada ne ake wa ibadar, shi ke neman taimako ne mai ba da taimakon. Idan ka ce ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe na roƙo kai, sai ce duk wannan na bawa na ne, kuma zan bashi duk abin da ya roƙa din. Ji shi an baka abin da gaba ɗaya sallah ta kunsa addu'a ne daga farkon ta har ƙarshen ta. Duk inda ka shi yasa annabi ke cewa addu'a huwal ibada, ita addu'a ita ce ma ibada gaba ɗaya. Babu wata ibada daga cikin ibadoji face sai ta ƙunshi wani nau'i na ibada, sai dai wata tafota ko mun kankantar sa, ko du'a ibada ko du'a mas'ala, dole sai ta ƙunshi wani nau'i na addu'a, ko du'a ibada ko du'a mas'ala. An gane ko? Lokacin da kake yin ta, to yayin da mutum shi ba zai addu'a ba sai dai ba wani masa, kaga lalacewa kenan da hasara da ta tabbata gare shi. Ba laifi ba ne wani taimaka mun da addu'a, wani taimaka mun da addu'a, duk wanda ya ce taimaka mun ya nuna shi ma zai me zai kenan. Amma duk wanda zo aka yi jinga da malami a sauke Qur'ani sau 30, kowace sauka kan naira 1000, wannan ai masu yi da yawa kenan ko kuma kowace sauka 300, kowace sauka 200, har ma akwai sauka mai arha naira 30 30, kowane izini naira kobo 50. Dan girman Allah ka dube da suke wulaƙanta Qur'ani. Yan dan Allah ko Sa'idu Bori mutum ya ɗauko daga Nijar, dan Allah zai ce Sa'idu Bori fa zai zo ya batsa a bashi 20,000, 30,000, 50,000, 100,000. Amma ka ɗauko har da mota da komai, a ɗauko Alhaji Mamman Shata, a ɗauko dan ashar da aka kashe musu kuɗi. Amma ai kai sabon kanti zaka buɗe supermarket, ko kai sabon gida zaka shiga, sai ka ɗauko gardawa a maka sauka kowace sauka naira 30. Kaga ya zama wulaƙanta Qur'ani. Farko dai roƙo kake wajen Ubangiji, ma'ana baka roƙe shi ba ka ƙyale. Na biyu ka wulaƙanta littafin sa dan ka ɗauke shi yafi komai arha, kuma ka sa an wulaƙanta shi dan waɗancan su ma ba su san matsayin su ba, za su zo su yi sauka naira 30. Kuma kun muna zato ga Allah, tsammanin ko Allah baya ansa addu'a sai an sauke Qur'ani. Rahamar Ubangiji ta fi ƙarfin haka. Ko kul huwallahu ka karanta ka roki Allah, Allah zai yafe maka, zai baka abin da kake so. Ba sharadi ba ne sai an sauke Qur'ani. Daukan sai an sauke Qur'ani wannan munna zato ne ga Ubangiji. A duniya gaba ɗaya suwaye za su iya sauke Qur'ani? Da sai zanto duk Allah ba zai karɓa addu'a su ba. In ka ce ai wanda ba zai sauke ba ya biya ai masa, to nawa ne suke da kuɗin tsakanin masu iya sauke Qur'ani da kansu da masu kuɗin da za su biya a yi musu, da wanda ba su da kuɗin kuma ba za su iya ba, suwa suka fi yawa? Da masu karantawa da kansu da masu biya a yi musu, dukkan su yan haɗa duniyar musulunci gaba ɗaya, da masu sa a yi musu ko su yi da kansu, shin za su kai 10% na sauran al'ummar musulmin da ba su iya yi ba su kuɗin da za a yi musu? To duk sauran sai Allah ya anshi addu'ar waɗannan ya ƙyale waɗancan. Kaga ya zo munin zato ga Ubangiji, ya zo munin zato ga Ubangiji. Dan haka ya kai bawan Allah, duk mulkinka, duk sarautarka, duk malantarka, mace ne kai ko namiji, a matsayinka na musulmi, abin da Allah yake so ka nace kai da kanka ka roke shi, kai da kanka ka roke shi. Kaddara ba abin da ka iya cikin Qur'ani sai Fatiha, wallahi ka haddace abin da cikin Attaura da Linjila da Qur'ani ba sura irinta, da nassin faɗin annabi. Har gorantawa annabi Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Kaddara bayan Fatiha ka iya qul huwallahu, ka iya abin da ita kadai tana matsayin sulusun Qur'ani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu ahad ita kadai 1/3 Qur'ani take ci. Kaddara bayan wannan ka iya kula uzai, ka duba fa duk wannan na kasa kasa ne wanda kowanne musulmi mace ko namiji babba ko yaro zai iya. In dai mutum ya tashi a bi'a ta musulunci ko akan titi zai iya kul huwallahu, yadda za a yi ta yawan faɗa. Sai dai ka ce a samu kurakurai tunda bai je wurin malami ba, amma dai ko akan titi zai iya kul huwallahu. Kaga dai abu ne wanda yake abin mafi falala sai Allah ya yi da shi kasa kasa wanda kowa zai iya, saboda Ubangiji mai rahama ne. To ka karanta waɗannan kadai, wallahi na ce musu kadai ba wai don saboda ba su da matsayi ba, saboda in kusanto maka nesa, don saboda ba su da yawa ne in ka zo karantawa. In ka karanta waɗannan kaɗai kai tawassuli da su, ya Allah biya mun buƙata ta duk abin da kake so, gwargwadon yadda ka kyautata zato ka gamsu cewa Allah mujibu da'awat ne, gwargwadon yadda Allah zai biya maka. Musamman in ka zaɓi lokuta mafi dacewa, Ɗaya bisa uku na dare na ƙarshe, tun daga ƙarfe 4 zuwa har lokacin da rana za ta fito, lokaci mafi tsada na addu'a kenan da Allah ke sanar ina mai roƙo in bashi. Idan ka zaɓi bayan sallar la'asar, yana ɗaya daga cikin lokuta. Idan ka zaɓi lokacin da aka yi kiran sallah a masallaci kafin a yi kama, yana ɗaya daga cikin lokutan da yan an yi addu'a Allah baya mayar da ita baya. Musamman kuma ka yi addu'ar bayan ka gabatar da wata ibada kamar karatun Qur'ani ko wata sadaka da zaka ciyar da miskini. Kar ka ɗauka sadaka shine ka dafa waina ko ka zo ka yi gumba ka babba miskinai. Duk wannan ba shi ba ne ba. Makwabcinka gashi yana cikin halin kakanika yi, tafi ka je ka sau masa buhun shinkafa da na masara ka bashi. Ka garin nan yadda zai samu yancin kai a gidansa. Da an ce kawo baya da shi, dole ya san da kai. Amma daga ranar da ya kawo buhun shinkafa, hularsa sai ya kawo ta goshi. Zai faɗi duk abin da ya ga dama a gida, ba abin da ya dame shi. Kaga ka cire masa bakin cikin da yake damunsa. To wannan ita ce kama cikakkiyar sadaka da zaka yanci mutum daga shiga gaskanci. An hura masa wuta a gida ya rasa yadda zai ka taimaka masa da wannan. To irin waɗannan al'amurra da zaka yi bayan ka gabatar da su, sai ka zo kuma ka karanta qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Sai ka zo ka ɗauki asma'ullahi husna ko duka ko waɗansu daga ciki. Ɗauki ƙarshen suratul hasri, huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu. Ka ce ya Allah albarkacin qul huwallahu ɗin nan, albarkacin sunayen nan dake ƙarshen suratul hasri, albarkacin qul a'udhu birabbil falaq, ya Allah dan iza jaa, ya Allah dan kaza, ya Allah dan sunanka ar-rahmanur rahim al-malikul quddus salam, ya Ubangiji dan sadakan nan da na biya miskini wanda na yi ne domin ka kadai, ya Allah ba ni kaza. Wallahi gurgudan yadda za ka gaskata niyya, in ruwa ka roƙan mutanen Kano sai an saukar da ruwa. Gurgudan yadda ka nuna kaskancin ka gaban Ubangijinka, ka zubar da makamanka baka da kowa sai shi, gurgudan yadda Allah zai ansa maka. Wannan shine hakikanin tauhidi, kuma shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Al-khamisatu na biyar, at-ta'lilu li hadha al-amr, yadda aka kafa hujja da wannan al'amari cewa abin da yasa aka ce ku roke shi kuma ku girmama kwaɗayin ku wurinsa, dan shi Allah ba abin da yake masa gingirin gim da zai ga ya masa yawa zai ji shakkar bayarwa, komai a wurinsa ba komai ba ne ba. Dan shi kafin duniya da abin da ke cikin ta yake a matsayin Allahul Malikul Quddus Salamul Mu'min. Ba wai sai da ya samu duniya ba ne sannan ya samu siffa ta Al-Maliku ko Al-Quddus ko As-Salam. Kafin ya same ta dama haka yake subhanahu wa ta'ala. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Yace ba ta koyi Allah da sani sai gwargwadon abin da Allah ya ga dama na su sani din. To abin da Allah ya so mu sani game da shi na suna ko sifa shine ya bayyana cikin Qur'ani. Sauran da bai so mu sani ba ya koye kansa cikin ilimin gaibinsa. Ashe kenan zai iya yiwa bayi su san Allah gaba ɗaya, ko za su san wani abu game da Allah gwargwadon yadda Allah ya so su sani. Wani abu gwargwadon wanda Allah ya so su sani. Bi dalili qawlihi ta'ala wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. To kaga kenan ba sa iyakantuwa da adadi sananne. Amma hadisin da manzon Allah yake cewa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Wato Allah na da sunaye 99, ɗari ba ɗaya, wanda duk ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wannan hadisi ba yana nufin kadai sunayen Allah 99 ba ne, a'a ba haka yake nufi ba. Yana nufin cikin sunayen Allah inda zaka kiyaye 99 to zaka samu shiga aljanna. Ba sai ka kiyaye su gaba ɗaya ba, 99 kadai in ka kiyaye zaka samu mai shiga aljanna. Kiyaye su kuma ana nufin furta su daidai ta fuskar lafazi. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, kowanne ka furta shi daidai a larabcan sa yadda yake. Kar ka karanta da Hausa ka ce Ar-Rahmanu da ha babba, kaga kuskure ne. Ko ka ce Al-Malikku yadda Hausa yake ce Al-Malikku, kaga wannan kuskure ne. Al-Malik, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, kowanne ka faɗa da makharijul huruf sosai don ya ba da ma'ana. Furta shi daidai ɗaya kenan. Sanin ma'anar kowane suna biyu kenan. Bautata ma Allah da wannan sunan uku kenan. Bautata ma Allah da wannan sunan in ma ta fuskar du'a ibada ko ta fuskar du'a mas'ala, wanda duk ya fahimci darasin yau kuma zai gane wannan kenan. An fahimta ko? Da haka ilimi ke tafiya na bin juna. Idan ka san wani abu ka riƙe sai ka ji da an zo wani an faɗin shi ba sai an maimaita ba.
To da haka wannan shine abin da ake nufi da kiyaye su, ba wai kawai mutum ya haddace ba a rubuce. Idan an tambaye shi me ma'anan al-aziz, ban sani ba, al-jabbar ban sani ba, al'a'la, al'aliyu, dukkan su suna yi ne na Allah. Wala yu'uduhu hifzu ma wa huwa al-aliyul azim. Sabbih isma rabbikal a'la. Me bambanci tsakanin al'a'la da al'aliyu, ko dukkan su me suke nuna na siffa cikin siffofin Allah? Ka ce ban sani ba. Kawai lafazin ka riƙe kenan, baka san ma'anar su ba. Wannan baka cikin waɗanda za a yi wa tukuici da aljanna kenan. Wanda za a yi wa tukuici da aljanna ya san lafazan kuma ya san me ma'anar, bugu da ƙari ya bauta ma Allah da wannan ma'anar. Haka aikin aiki ne. Da haka dole sai da tauhidi, sai ana karantar da aqida kenan. In ba haka ba sai mutum ya ta rigima akan aqida shekaru 15, sai ka kawo shi ka ce al-Quddus suna ne na Allah, me ma'anarsa? Al-Jabbaru suna ne na Allah, me ma'anarsa? Al-Majidu suna ne na Allah, me ma'anarsa? Yi shiru, Allahu a'lam. To duk rigimar da kake akan aqida shekaru 20 ko 15 fa, me kai ta yi da tuntuni? Shekara 15 da fahimtar aqida ko 20 ko sama da haka, me kake yi da ka fahimta? To sai ka faɗaɗa kenan binciken akan fuskar tauhidi, kana halartar darussan karatu. Amma ba haka ba, da yawa daga cikin yawa mutum ya rade da fahimtar sunna, amma fahimtar shi kawai abin da cikakkiyar aqida shine laya shirka ne, guru shirka ne, waye yayi ta maimaita abu ɗaya shekara 20 yana maimaita abu ɗaya. Matsalar da yanzu yanzu ne ya kamata ka karantar da yara cikin minti 30 kowa ya fahimta ya tafi sa, shi ya shekara 30 yana maimaita abu ɗaya. Ba abin da zaka fahimta na addini inda zaka tsaya a nan gurin. Kun gane da kyau? To bayan mutum ya san ma'anar sai bauta wa Allah da su. To wannan hadisi da ya ce Allah na da sunaye 99 wanda ya kiyaye zai shiga aljanna, ba yana nufin su kaɗai ne sunayen Allah ba, ana nufin dai duk wanda ya kiyaye 99 daga cikin sunayen Allah zai shiga aljanna. Shi yasa suka ce ko da jumlar abin da take nuna kenan a larabci, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Jumlar man ahsaha tana da alaka da jumlar farko inna lillahi mi'atan wa tis'atan wa tis'ina isman, a hada suke da juna. An gane ko? Da haka ba a iyakance adadin sunayen Allah. To wannan hadisi daga ina aka samo hadisin da ya iyakance sunayensu? Hadisin da ya iyakance sunayen shine dai wannan hadisin, amma a riwayar Tirmidhi da ta Ibn Hibban. A riwayar Bukhari ko riwayar Muslim sun tsaya ne inna lillahi mi'atan wa tis'ina isman, tis'atan wa tis'ina isman, mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna wa huwa alwitru. Shi Allah shine kuma alwitru. To ƙarshe a riwayar Tirmidhi sai aka kara wa huwa Allah ar-Rahmanu ar-Rahimu al-Maliku al-Quddus as-Salamu, aka yi ta kirgawa har sai da aka kai na cikon 99 shine as-Saburu. To wannan riwayar da aka kawo, wannan ƙarshen da aka kawo a riwayar Tirmidhi ne, wanda da'ifi ya ce, hadisin da'ifi ne tare da wannan ƙarin na ƙarshe. Kun gane ko? Amma inda hadisin ya tsaya huwal witru nan ne ya tsaya, amma ƙarin wannan da'ifi ne. Cikin malaman hadisi na da wanda suka da'ifanta shi akwai Ibn Kasir cikin tafsirinsa, ƙarƙashin tafsirin walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ya kawo shi kuma ya ishara hadisi na da'if. Haka Ibn Hazm a cikin littafin al-Muhalla, haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyya cikin littafin Majmu'ul Fatawa, haka Imam Ibn Hajar a cikin littafin Fathul Bari. Cikin malamai na da kenan kaɗan daga cikin wanda suka da'ifanta hadisin. Dan ba haka kawai muka faɗa cewa da'ifi ba ne, ga malaman da suka da'ifanta. Ibn Hazm cikin Muhalla yana jin juz'i na 8, Ibn Kasir cikin juz'i na 2 tafsirin sa walillahi al-asmaul husna, Majmu'ul Fatawa akwai cikin juz'i na 6, akwai cikin juz'i na 22. Duk ya magana kan da'ifancin wannan hadisi. Daga cikin malamai na yanzu kuma akwai Sheikh Nasiruddin Albani cikin Da'iful Jami'us Sagir, akwai Sheikh Shu'aib Al-Arnaud da yayi takrijin Jami'ul Usul fi Ahadithir Rasul, shi ma ya magana kan da'ifancin sa. Da haka dai hadisi ne da'ifi. Illar da suke kafa hujja da ita wajen da'ifi, wajen kasancewar hadisin da'ifi, daga cikin marwaitansa akwai Walid ibn Muslim. Walid ibn Muslim kuma wanda yake yudallis tadlisu taswiya. Tadlisu taswiya shine isqatu da'ifun bayna sikatayn, yana yin wannan tadlisin wanda mai wannan ba a karɓan hadisin sa, da'ifi ne ta wannan ɓangare. Akwai kuma.
Abdul Malik ibn Muhammad, Abdul Malik ibn Muhammad San'ani, San'an ta ƙasar Sham ba ta ƙasar Yaman ba, wanda shi kuma layyinul hadis ne kamar yadda Ibn Hajar ya tabbatar cikin Taqribut Tahdhib, a cikin at-Taqrib, Taqribut Tahdhib. Saboda haka dai hadisin da'ifi ne, jerin wannan da'ifi ne. To amma kasancewarsa da'ifi, jerin sunayen da aka kawo wanda suka tabbata a aya sai mu tabbatar, wanda suka tabbata wani hadisi ingantacce sai mu tabbatar, wanda babu su a aya babu su a hadisi ingantacce sai ta wannan kadai kaga ya zama mai da'ifi, sai mu ajiye shi gefe guda, ba za mu gaskata shi ba. Daga cikin waɗanda aka kawo a nan gurin akwai albaki wanda babu shi cikin wani hadisi ingantacce ko wata aya. Albaki shi ne dai zai iya tunowa, banda su kuma akwai waɗansu da aka kawo wanda ba su cikin Qur'ani ko cikin wani hadisi ingantacce. Da haka sai a kiyaye. Wai shin Allah ya kira kansa da sarki? Ya ai sarki ba larabci ba ne, ba Hausa ne, ballantana gane Allah ya kira kansa da wannan ko bai kira shi kansa ba. Me ake nufi da sarki a Hausa? Mai mulki. To wannan wajen fassara mai mulki idan ka ce malik ko al-malik kaga zaka ce sarki. Wannan kuma fassara ce kai. Fassara ce kai. Lokacin da ka ce ma Allah sarki ba kana kamanta shi da ɗaya daga cikin sarakunan duniya ba. Kana tabbatar masa dan dukkan sarakunan duniya kowa mulkin sa da iyaka, yana da masarautarsa. Masarautar Kano tana da iyaka, masarautar Zazzau tana da iyaka, masarautar Katsina da Wara ina ne duk suna da iyaka. Amma masarautar Allah fa ba ta da iyaka. Kuma tsakanin masarautar Kano da masarautar Kazaure da masarautar Daura da masarautar Katsina lalle wata tafi wata girma, wata tafi wata dadewa. Duk da yake kowace sunanta masarauta amma girman su ɗaya ne, bankasa mulkin ɗaya ne, yanayin mulkin da sarautar ɗaya ne, kaga sun sha bamban. To balantana ko mulkin Allah zaka kamanta shi da su. Ashe lokacin da kace ma Allah sarki ba kana nufin kamanta shi ne da wani ba, fassara ce kawai ta kalma. Kuma su ana iya cire su daga sarauta ko? Allah ko ba wanda zai cire shi. Kuma suna da farko suna da ƙarshe, Allah ko baya da farko baya da ƙarshe. Wai ya ce al-muqaddim suna ne daga cikin sunayen Allah? Eh, al-muqaddim da al-mu'akhir sunaye ne na Allah, sun tabbata cikin hadisi. Amma al-qadim fa, al-qadim ba sunan Allah ba ne ba, sai dai zaka ba da labari game da Allah ka ce al-qadim, amma suna ba suna ba ne daga cikin sunayen Allah. Wannan kuwa ba zan iya maimaita jawabin da na yi ba a yanka ba cikin Litinin da ta wuce, sai dai mutum ya nemi kasa ɗin na littafin al-aqidatu tahawiyya da muke karantawa a can gurin. Mun yi kai to magana mai kyau da Ibn al-Qayyim cikin littafin Bada'i'ul Fawaid game da al-Qadim. Wannan kuma yake cewa wai dangane da ismul lahi al-azam, yana son hakikanin me ismul lahi al-azam, dan ya ji malamai suna cewa yan an roki Allah da shi zai bayar, kuma idan an yi wa mutum sata wai akan karanta shi. Maganar ismul lahi al-azam akwai shi, ko maganar in an roki Allah da shi zai bayar, wannan annabi ya faɗi haka. Amma cewa in an maka sata ka karanta ɓaran zai dawo, wannan kuma ƙarya ne, annabi bai faɗi wannan ba. Kila ya dawo kila ba ya dawo ba, ba haka aka ce ba. To wannan ismul lahi al-azam, annabi ya ji wani mutum yana addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannanu badi'a samawati wal ard kaza kaza ya zal jalal wal ikram zuwa ƙarshe. Sai ya ce lalle ya roki Allah da suna al-azam wanda in an roke shi shi zai bayar. In mu kuma tawo mun karanta wannan lokacin da muke karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗansu sukan ce al-hayyul qayyum shine ismul lahi al-azam, waɗansu sukan ce zul jalal wal ikram shine ismul lahi al-azam. Dan a cikin wancan hadisin an ce ya zal jalal wal ikram, kuma akwai hadisin da annabi ke cewa alizzu bi ya zal jalali wal ikram, ko na ce wajen addu'a wajen yawan karanta ya zal jalali wal ikram. Da haka waɗansu malamai suka tafi kan cewa shine ismul lahi al-azam, waɗansu suka tafi kan cewa al-hayyul qayyum shine ismul lahi al-azam, waɗansu kuma suka hada wancan ismul lahi al-azam ne, wannan ba ismul lahi al-azam ne, sai me la ta'aruda bainahuma. Wannan ke cewa shin sunayen manzon Allah nawa ne? Nasa akwai Muhammad, akwai Ahmad, akwai Almahi, akwai Al-Aqib, wanda zan iya tunowa kenan. Sauran ka duba cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn Al-Qayyim juz'in farko. Sai kuma ya ce wai shin sunayen nan da aka zana wa annabi su cikin littafin Dalailul Khairat sun inganta? Ya ni ban gansu ba, tunda dalailin ba karanta shi nake ba.
Kaga dai ga al-azkar na Nawawi ba za ka tsaya ka bata lokaci wajen wannan dalailul khairat ba. Ga al-kalimut tayyib na Ibn Taymiyyah ko Wabil Sayyib na Ibn al-Qayyim ba za ka tsaya ka bata lokaci. Ga Qur'ani na za ka tsaya kana karanta dalail. Ga Qur'ani duk harafi ɗaya lada 10. To sai ka tsaya kana wani karanta dalailu. Wa har mutum ya sallah su fika. Har akwai malam mai dalailu. Wato akwai jin takaici ƙwarai da gaske. Abin da zai baka haushi mutum ya bata lokacin sa kan wannan, kuma ka san abin da ya fi wannan ban haushi kuma a ɗauka malami ne. Kaga an cuci malanta. Duk wanda ya ɗauki mai dala'ilu ko mai ishiri ne a wajen malami to ya cuci malanta matuƙa ƙwarai da gaske. Duk wanda kaga yawanci ya shagalta dala'ilu a ihiriniya sai ka samu ko tilawan izu 5 baya da ita, kuma ya tsani Qur'ani gurgurda yadda yana cewa wancan gurgurda yadda ya tsani Qur'ani. Manzon Allah zai yi ƙara a kotun Allah ranar tashin kiyama ga wanda suka kaurace wa Qur'ani. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. So ake kullun kana da wuridi na Qur'ani. Me ake nufi da wuridi? Tabbataccen abin da sai ka karanta, ko kullun izu 2 ka kwana 30 sauka, ko kullun izu 3 ka kwana 20 sauka, ko kullun izu 6 ka kwana 10 sauka, ko kullun kaza, gwargwadon yadda dai zaka iya. Kullun kana da wuridi na Qur'ani, duk inda aka buga aka raya sai ka karanta. Ka ɗaukan wa kanka wannan ka'idar a matsayinka na musulmi, mace ko namiji. Amma yanzu a ce tunda aka haife ka zuwa yau baka taɓa karance Qur'ani da bakara zuwa nasi ba, akwai hasara da tafi wannan a rayuwa? Ba wai ka haddace ba muka ce, ba wanda muka ce tilasta ya haddace Qur'ani, falala ne in mutum ya haddace. Amma a ce ka taɓa bi ta kan wannan ayar, ai ba ƙaramin falala ba ne ba. Ka bi so 2, ka bi so 3, ka taɓa bi so 3, ai ba ƙaramin falala ba ne ba. To amma tunda kake baka taɓa bi ba, kullun duk inda aka taho lissafi inda ake karanta maka a asham tun kana yaro a nan ka tsaya, alamtar kaifa zuwa nasi. Inda za a ce me saman alamtar kaifa sai ka ɗan yi dam, saboda ba a karanta ta a cikin asham da azumi. Sai mutum ya yi dam. To kaga wannan shine ƙarshen hasara kenan. Duk abin da za ka shagaltu da shi ba Qur'ani ba ka bashi muhimmanci sama da Qur'ani, kaga san baka kyauta ba. Qur'ani hadisin Annabi shine zaka tsaya ka tabbatar da rayuwarka akai, ka ɗauki duk abin da zaka ɗauka na lokaci akai. Qur'ani hadisi. Qur'ani falan biyu yake ci, ka karanta ka samu lada kuma ka fahimci ma'ana ka yi aiki. Hadisi kuma ba a karatunsa don neman lada, sai dai a wato ba a yin tilawarsa haka don a samu lada, sai karanta ka fahimci saƙon da ke ciki ga aiki da shi. To mutum ba ruwan shi da Qur'ani, ba ruwan shi da hadisi, ya ɗauki hiriniya, ya ɗauki dalailu, ya ɗauki alburda, kuma shekara 40 a haka, ai ba hasara da ta koce wannan a rayuwa. Da za a samu gwamnatin musulunci kamata ya gaba ɗaya mata hana sayar da dala'ilu, wallahi tallahi, saboda barnar da take ciki tana da yawa. Irin wannan littattafan lokaci za in Allah ya yalwanta lokaci nan gaba, lokaci za a samu a rinƙa yin laccoci a kansu, ku ji abin da yake ciki da ma'anar da larabcin, kuma a ɗauko na Bukhari da Muslim ka ji kuma abin da annabi ya ce. Wato an same mu ne muna san annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan duk abin da aka kudunduno aka ce mana wannan shine so ga annabi, ba ma bincike, mu dai kalmar so din ita aka yaudare mu da ita, to sai mu bi. To ita ko soyayya ga annabi, menene mafi girman saƙon da annabi ya zo da shi dan Allah? Alqur'ani. Sannan sai me? Sai hadisi. Yayi wasiya da alqur'ani, ku riƙe wannan alqur'ani. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan, kitabullahi wa sunnati. To sai muka ƙyale qur'anin, muka ƙyale hadisin, sai muka kawo akiriniya ko alburda ko dalailu ko ya mahiya ko wace ce, duk muka kawo mana ta yi. Ba qur'anin babu hadisi. Inda zaka ce mutum karanta alqur'ani sura kaza, yanzu kai masoyin annabi ne, akwai sura cikin alqur'ani sunanta suratu Muhammad, karanta ka faɗa mana saƙon da kake ciki. Mutum bai san ba inda take, a sama ko a ƙasa ko a tsakiya. Suratu Muhammad, suratul fatahi, karanta mana suratu kaza, duk mutum bai sani ba. To wannan shine babban abin da aka ci mutane akwai. Akwai zaratan matasa da suke da ƙwaƙwalwa, Da an yi saitin kwakwalwarsu cewa ku je ku karanta Qur'ani ko hadisi, za a yi dakkan malamai. To amma sai aka ƙyale suna ta karanta dala'ilu, sai aka ƙyale su kawai da alburda. Sai mutum shekara 15 na alburda, ita bata haddatu ba sosai, ta nuna, kuma shi bai san Qur'ani ba. Alqur'ani dan kai shekara 3 zaka iya haddacewa mutakar kana da ƙwaƙwalwa, har da kwakwara cikin shekara 3 zaka iya yi. Wala qad yassarna alqur'ana lizikr fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Yassare shi Allah ya ce yayi, wancan bai ce ya yassare shi ba. Wa wannan ce da algausu da hannanu da dayyanu da burhanu da sultanu da gufranu, wai dan Allah wannan suna cikin sunayen Allah? Ba sa ciki. Sultan, burhan duk ba sa ciki. Kowane suna sai ka nemi Qur'ani ko hadisi da ya tabbatar da shi kafin wannan. Gufran ko masdari ne, Allah ya sa sunansa al-Ghafir ne ko al-Ghafur, ghafir zambi wa qabil at-tawbi shadid al-iqabi zat innahu kana ghafurur rahim, ko Ghaffar, al-Aziz al-Ghaffar. Amma gufran din kaga masdari ne, Allah baya sa kansa suna da masdari sai abin da zai ƙunshi sifa. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Kar ku manta Laraba dai idan Allah ya kai mu muna nan ɗauke da lacca da muka tsara ta musamman dangane da rayuwar shehun malami Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz.